Muslimin. Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Lahadi, daren da muke karanta ɗaya daga cikin littattafai biyu, ko dai Sahihu Muslim ko Sirajus Salik. Yau cikin ikon Allah daren da muke karanta Sirajus Salik ne a wannan masallaci na Sheikh Sa'idu Hassan Jingir Sa'i na ƙasa rahimahullah da ke tsohuwar Gombe Line a nan birnin Gombe, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufa Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah jikan malam, ya jikan magabatanmu nesa da kusa, iyaye da kakanni. Allah ya kai rahama kaburburan su. Jagoran wannan aiki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna ƙara addu'a Allah ya yi masa kariya da taimako, ya taimaki masu taimaka masa a mataki na ƙasa da jihohi da ƙananan hukumomi, masu taimakawa da ilimi, masu wazi, masu koyarwa, limamai, alarammomi da sauran masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da shawarwari, masu taimakawa da addu'o'i na alkhairi. Allah ya karɓa ayyukanmu baki ɗaya. Mu da muke haɗuwa a wannan masallaci muke dudduba waɗannan littattafai, Allah ya ba mu ikon fahimta. Allah ya ba mu ikon fahimta, ya ba mu ikon aiki da abin da muka fahimta. Abin da ba mu fahimta ba, Allah ya fahimtar da mu. Yau cikin ikon Allah muna 19 ga watan Zulhijja 1446 bayan hijira, daidai da 15 ko ga watan 6 2025, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a cikin wannan littafi Sirajus Saliki, a cikin sharhi za mu tashi shafi 64, a cikin nassi kuma za mu tashi shafi 65. Ta shi shafi na 64 ɗin mun karanta inda in aka samu rigima tsakanin miji da mata, ba safai akan samu shaida ba, saboda sukan yi abinsu su biyu, saboda haka yawanci rantsuwa ce take raba gardama. Mun yi bayani cewa idan abu an san shi ga mata ne kawai, sai miji ya ce nasa ne, mata ta ce nata ne, to an fi ba ta rinjayen gaskiya, tunda abin ya keɓanta ga mata ne kawai, sai a ce ta rantse, in ta rantse shi kenan ta tafi da abinta. Idan kuma abu maza ne suka fi ta'ammuli da shi, to sai a ce mijin ya rantse, shi ma in ya rantse ya tafi da wannan abu. To sai aka ce akwai abin da akan yi tarayya tsakanin maza da mata. To mun yi bayani yadda za a raba rigimar wannan ma, shi ma da rantsuwa ne. Kuma sanin cewa wannan abu ya keɓanci maza ko ya keɓanci mata, ko an yi tarayya a kansa maza da mata, to fa kowa da irin al'adar garinsu. Al'adar garin wasu ta sha bamban da ta garin wasu. Saboda haka ana lura da a garin wannan abin wa ya fi mallakarsa, maza ko mata. Ina fata muna tare. To a nan sai ya ce wa in da'a zawju alladhi ya'tadu lahu aw dha ishtirakin bil yamin hassala Idan miji yayi da'awar cewa abu nasa ne, abun kuma ya fi sabawa ga maza, a ishtirakin aw za ishtirakin, ko abin da yake ma'abucin tarayya, maza da mata suna iya mallakarsa. Bil yamini hassala, zai samu wannan ne ta hanyar rantsuwa. To sharhin wannan idan muka duba za mu ga lamba ta biyu. Muna tare? Sai ya ce in idda'a zawju alladhi ya'tadu lah, idan miji yayi da'awar abin da maza suka fi sabawa da shi, ai anna zawja idza da'a min mata'il baiti, idan yayi da'awa daga cikin abubuwan kayan ɗaki, inda tanazu'i mata'il baiti, inda tanazu'i fihi, a lokacin da suka yi jayayya da matar, ai ma ya ta duhur rijalu, abin da maza ne suka fi sabawa da shi, kasaifin, kaman takwabi, wa majinnatin, da garkuwa, wato wahiya ad-darqatu al-muttakhadha min jildin.
Hausa. Ba jalla babbar Hausa ba. A jallabar Hausa. Don Kanawa ko a ina ake yin abu za su je su jawo shi su kawo shi a samu a garinsu. Saboda ka aljalibu marzuqun wal muhtakiru mal'unun. Jalib mai zuwa ya siyo kaya daga waje, fatauci. Mun gane masu kawo kaya bilbuyuti a gidaje, wata akhudhu thamanaha min az-zawj ghaliban. Yawanci takan je ta sayo ko sai ta karɓi kuɗin a gun mijin, amma da kuɗin ta ta sayo. Su ma suna da irin wannan al'adar, ana ma ana yi ko? Ka fita baka nan, ta ga wani abin da ya kamata da kuna nema, sai ta je an kawo, sai ta sayo, ta zo ce ga abin nan da muke nema gashi na samu an sayo, sai ta ce ka bata kuɗin. To su ma suna yin haka. Wa tadfa'uhu li arbabiha, ta karɓi kuɗin ta biya masu shi in bata biya ba kenan. In kuma ta riga ta biya ta riƙe kayan take ko ba gaba. Wa taratan ta'khudhu zalika min khassati maliha, wani lokaci kuma ta karɓi wannan daga kuɗinta, wana ta je ta biya. Almutakawwin indaha, kuɗin da yake a kasance a gunta, min sun'atin, saboda tana sana'a tana samun taro da sisi. Ta khiyadatin, mata akwai masu teloli, wa dhafrin akwai mai kitso, wa nasjin akwai mai saƙa, wa ma ashbaha zalika da makamantan haka. Kuna ji jama'a? Wa wajhul ishtiraki almar'ati, ta ɓangaren da mata ta yi tarayya da miji a nan, fi baqiyatil amti'ati, a cikin sauran kayan jin daɗi, ihtimal kauni ba'dha atadbihi min ahliha, ta yiwu sashen kayan nan daga gidansu ta zo da shi, ta yiwu kuma a nan gidan ta samu. Yayi to ina ga mun gama sharhin ko? Ko ba mu gama ba jama'a? Eh? Ce ya ce walin nisa'i al-ghazlu ma lam yathbuti. To ya ce ila akhir albayt, yani annahu idza wujida fil amti'ati ghazlun, idan aka samu zare an yi saƙa da shi min kattanin na kirtani, au qutnin ko auduga, au sufin ko gashi, fa huwa lil mar'ati, to na mace ne. Yawanci maza ba su suka yin kaɗi ba ko? A nan mu ma haka ne. In al-ghazlu min amalin nisa'i, khususan inda nabi Sudan, a wurinsu a Sudan yawanci wato wannan saƙa ta mata ce. Wan nasju min amalin rijali, amma saƙa fa, saƙa ce, saƙa irin ta gargajiya tamu yawanci wa yake yi? Da akwai mai saƙa a Bolari, akwai a Jeka da Fari, ya ina kuma? Ina ga duk sun ƙare.
Sai na matan kuma da nan ba.
Eh?
Na matan masu sa.
Eh, na mazan dai da yake a waje ake yi. Eh, ina ga kamar a garin nan yanzu akwai gun saƙa kuwa. Amma kun san na Jeka da Farin? Kun san na Bolarin?
Na borarin Na borarin nan da
Ah, gashi na ƙofar sarki? A'a, na ce ba, na mata kan ana yi maza mu sani ne yanzu. Amma na maza kan da muke sani da yanzu kuma babu, shi muke magana. Ai yara kan ma ba san waɗannan ɗin na mazan ba ma. Na ina? Oho, wannan addu'ar mai saƙa sunanta. Eh, saboda haka shine mafi yawa aikin maza ne. Kama qal walin nisa'il ghazlu, yani anna alqawla fil ghazli lin nisa'i.
Wato wurin abin da ya shafi saƙe-saƙen nan na mata, za ta yi hula, za ta yi riga ta yara, ko ba haka ba? Yawanci da majanyi da sauransu. Ma'al yamini, in aka yi rikici to na matar ne in ta rantse. Muna ji? Malin yathbut wato kattanuhu, matuƙar kirtanin bai tabbata cewa nasa ba ne. Ai malam yathbut bi bayyinatin aw i'tirafin, matuƙar bai shaidu ba su tabbatar ba, ko kuma ta yi furuci da bakinta ta ce namijin ne, minal mar'ati, ta yi furuci da kanta. Annal kattana aw al qutna aw sufa mulkun lirrajuli, in ta faɗa da bakinta shikenan, ko shaida suka faɗa shikenan. Ai azzawj. Fa in sabata fashirakuhuma bin nisba, idan ya tabbata to sai a haɗa su bin nisba, sai su yi tarayya akan abin bin nisba. Ai hukum bi shirakihima fil ghizli, kai hukunci da tarayyar su su raba a wurin saƙar. An gane ko? Ar-rajulu ko ba haka ba ne? Fil ghizli ar-rajul bi qimati katanihi, aha, ar-rajulu bi qimati katanihi aw qutnihi aw sufihi. Sai a ce ai yawanci kirtani da ake shuka rama rama buhu irin na da, ba na leda ba. Ai maza ne suke shuka rama, su je su in ta girma su je su saro, su zo su yi abin nan, saboda haka ba aikin mata ba ne. Wal mar'atu bi qimati ghizliha, sai a ce ita kuma mata ita ta saka buhun, ai in buhu ne. Fa yakunu nasibu kulli qadrin bi nasibu kullin qadra ma yamlikuhu bin nisba, sai a ce rabon kowa gwargwadon yadda ya mallaka da nisba, ga nisba din. Fa in kana qimatul ghizli 30 dirhaman mathalan, idan ƙimar saƙaƙƙen dirhami 30 ne, wa ƙimatul kattani asharatan, ƙimar zaren kirtanin kenan shi kuma 10 ne, kana lirrajuli thuluthal ghazli, to shi mijin yana da 1/3 na ghazl. Wa hakaza haka za a yi. Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin. To ci gaba. Wa nudibat walimatun ba'da albina itiyanuha faradun ala man ayyana. Yace wa nudibat walimatu, an wato mustahabbantar da yin walima ba'da albina, bayan miji ya sadu da matar. Haka aka fi so a ƙaunin malikin, cewa ba'da bina, bayan saduwa ake yin walima. Itiyanuha faradun ala man ayyana, zuwa walima farilla ne ga wanda aka ayyana shi. Malam Muhammadu, gobe akwai walima a gidanmu, ka ji ko? Eh, to dole ka je. Amma muna kiran walima a gidanmu a faɗa kawai haka ba a ayyana wane da wane da wane ba, to ba dole ba ne. Muna tare? Saboda haka itiyanuha faradun ala man ayyana, zuwa halartar walima dole ne ga wanda mai walimar ya ayyana sunansa. Ko kuma ya ce ɗaliban ilimi na aji kaza walima a gidanmu, to so kowa duk wanda yake wannan aji ya zama tilas a kansa. Muna ji?
Ko kuma makaranta kaza. Yayi? Walau yakunu sa'iman fa yahduru illa idza ma kana fiha munkaru. Yace walau yakunu sa'iman yahduru. Ko da mutum yana azumi to ya je walimar. Kenan azumi na farilla dama ba zai ci abinci ba, ba zai karya ba in ba lokacin cin abinci yayi ba. Azumin nafilan ma haka, amma halartarsa tana da muhimmanci. Illa idza ma kana fiha munkaru, inda ba a yadda ka je walima ba sai inda walimar akwai abin ƙi a wurin. Abin ƙi a Sayyid Sabiq na mai fiƙihu sunna na kyauta zato mujalladi na 2 da ya kawo maganan auratayya, ya kawo walima, ya yi bayanai masu yawa na abubuwan da suke hana ka je walima. Ya zamanto akwai abin ƙi a walimar, abin ƙi kuma abin da shari'a ta ƙyamata. Kaman ka ce haɗuwar mata da maza a gauraya, kaman ka ce akwai abincin da za a ci ko a sha na haram, kaman ka ce an keɓe mawadata kawai da walimar banda faƙara'u, nan ma karkaje. Ko kuma za a yi amfani da zinari, cokalin zinari, plate na zinari, tray na zinari, table na zinari misali, haram, karkaje. Kuna ji jama'a? Ko kuma a wurin walimar akwai kaɗe-kaɗe na shagaltarwa, nan ma karkaje. Domin karo ya shafi abubuwa da yawa abinda shari'a ta kyamata in za a yi irinsa a gun walima to karkaje, ba ma batun cewa wajibi ka je, kar ma ka je. Mun gane jama'a? To malam sai ya takaita mana wahala, ya yi mana baiti biyu akan walima, ko ba haka ba? To ga sharhinta. ثم شرع يتكلم على الوليمة وأحكامها. Malam ya ci gaba da bayani akan walima da hukunce-hukuncenta, faqala sai ya ce wa nudibat walimatun ba'da albina, walima mustahabbiya ce bayan an sadu da matar. Fihi isharatun ila bayani hukmil walima fi shar'i, wannan yana nuna mana hukuncin walima a shari'a, wa bayanil waqti alladhi yustahabbu fi'luha fihi, da kuma bayanin lokacin da ake son ayi walima. Wa hiya mandubatun yuthabu fa'iluha, walima mustahabbiya ce, ana ba da lada ga wanda yayi. Wala yu'aqabu tarikuha, ba a yin horo ga wanda ya bar walima, a ce tunda baka yi walima ba to za a yi maka hukunci kaza, babu wannan. Fala yaqdi ala zawj, fala yaqdi ala zawj biha in lam yaf'alha. Alƙalin musulunci ba zai hukunta miji cewa sai yayi walima in bai yi ba, a ce daga cikin abin da ya waje baka yi sai ka yi walima, alƙali ba zai hukunta shi ba, ko da matar ta kai ƙara, ko da wasu sun kai ƙara akan cewa ya yi aure bai yi walima ba, ba za hukunta masa tilastin yin walima ba. Wa hadha huwa al-mashhur, wannan ita ce magana shahararriya ga malamai. Wa qila wajibatun, wani kaulin ya ce walima wajiba ce, saboda ai kalmar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya ce wa Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu, aulim walau bi shatin, kai walima koda da akuya ne. Da kuma kaulin Rasul sallallahu alaihi wasallama na hadisin muttafaqun alaihi da yake cewa idza du'iya ahadukum ila alwalimati falyatiha.
Idza du'iya ahadukum ila alwalimati falyatiha. Idan ɗayan ku an kira shi zuwa ga walima to ya je. Wasu suka ce wajiba ce. Yuqda alaihi biha. Za a iya hukunta mutum akan cewa sai yayi walima. In imtana'a min fi'liha, idan yaki aikata ta, fahiya mandubatun. Shi ya sake maimaita wancan kaulin. Wa kaunuha ba'da al-bina mandubatun, wato kasancewar walima ta zama bayan miji ya sadu da matar haka aka fi so. Mandubun thanin, wato wani mustahabi ne na biyu kenan. A barta sai an sadu sannan a yi. Alal mu'tamadi, a bisa magana a bar dogara. Wakila qabla al-bina'i afdalu, wani kauli ya ce bayan kafin saduwa shi yafi. Wa kalamu malikin, magana Imam Malik rahimahullahu ta'ala, ya tamilu an yakuna qailuhu, wato zai yi mai faɗan maganar qalahu liman fatathu qabla al-bina'i, ya ce a wato wanda yake cewa an fi so bayan saduwa, wanda ta kubce masa kafin saduwar to yayi bayan saduwa. Li'anna al-walimata li ishharin nikahi, domin ita walima don a bayyanar da auren ne, wane ya auri wance. Tun farko ma aka ce a sa aure a masallaci, a kira mutane, a faɗa kowa ya ji, don kaucewa tuhuma. To a zo kuma a yi walima. Me ake yi ne? Ai wane ne ya auri wance. To don an ga ta shiga gidansa ta fito, ta sake shiga wata ran tana fitowa, me damuwa? To wannan ishar kenan. Shi yasa shari'a ta hana nikahu sirri, auren ɓoye. Wa ishharuhu qabla al-bina'i afdal, kuma shaidar da aure a shaharantar da shi kafin saduwa shi yafi. Kaza fi bulghatis saliki, wannan haka ya zo a cikin bulghatis saliki na aqrabul masaliki. Wal walimatu allati yajibu ala al-mad'u'i al-ijabatu ilaiha, walimar da ya wajaba akan wanda aka kira sai ya je, ko ba haka ba? Ta'amu ursin, akwai sunaye daban-daban. Aka ce walima za ta iya amsar sauran ma, amma in aka yi itilaƙin walima a wata munasaba to ana nufin walimar aure, domin kowane abinci da nau'insa wajen kashi 10. Alwalimatu ta'amul urs, walwakiratu ta'amu alfaraghi min albina. Idan mutum ya gini ya gama, to ba laifi gayyato bayan Allah a gode wa Allah a ci abinci. In aka ce tuhfa ta'amu za'ir, ana ziyarce ka ce bari in mana abinci iri kaza yanzu yanzu. Al-ma'duba, ma'duba kai ne zaka shirya abinci ka ce jama'a masoya a zo gidanmu yau a ci abinci. Alqira da'amu dhaif, idan kai bako ka shirya masa abinci na musamman, suna abincin alqira bi kasr alqafi. Alkhurs da'amul wilada, idan an haifi yaro farin ciki zai sa a ba da abinci. Alghadira shi na ke ce da'amul khitan, an yi kaciya za a ba da abinci. Alwadi'a da'amul ma'tam, abincin gidan mutuwa, ana kaiwa waɗanda aka yi musu rasuwa abinci kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni. Wannan abincin ana ce masa alwadi'a. Al'aqiqa, abinci na haihuwar ɗa, aqiqa.
Mun gane ko? Da in ya kwana 7 kenan aka yi abinci sunansa aqiqa. Kuna ji ko? To da sauransu dai haka malamai suka ambace su. To wannan wacce muke magana a kai, walimar yin aure ta fi sauran ƙarfi, domin umarni Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar, kuma ya yi bayani sharru ta'ami ta'amul walima yud'a lahu al-aghniya. Mafi sharrin abinci abincin walimar da aka kira mawadata su kadai. Wa yutrakul fuqara, a bar matalauta. To wannan shine walima ta aure. Muna tare? To lokaci kuma yayi ko? To insha Allah ta'ala darasi na gaba za mu ƙarasa sharhin, kuma da yardar Allah mu ci gaba da babi na raba kwana tsakanin mata, wanda yake da mata biyu, uku, huɗu, to akwai wajibcin ya raba musu kwana daidai da daidai. Amma mai mace ɗaya ba shi da matsala, ko a zaure ya kwana, ko a falo ya kwana, ko a ina ya kwana, ba shi da matsala. Muna ji? Za a yi wannan, kuma za a faɗa mana shin turaka mutum a ce mijin yana da ɗakin sa, shin halal ne ko kuwa yaya ne turaka? Na san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ɗakunan matansa yayi ta bi har ya bar duniya, kuma ma raba kwanan a gunsa ba dole ba ne, amma ya ɗauki ya zaɓi wannan saboda ya fi kwantar da hankalin matan, ko ba haka ba ne? Turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam an bashi dama inda ya ga dama ya kwana, amma duk da haka ya zaɓi ya riƙa kwana a ɗakunan matan, kuma ya riƙe raba musu kwanan. Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya? Bismillah. Na'am.
Inda aka maganan cewa su kayan amfani sun kasu kashi uku ɗin nan.
Eh.
An kawo na wanda mata suka saba da shi. Shin sabawan yana nufin kayan da ta zo da shi gidan ko kuma wanda ta saya a gidan?
Ana nufin sabawa kayan da ta yiwu ta zo da shi, ta yiwu ta samu a gidan. Ma'ana zai iya yiwuwa a ce a garinku wa ya fi mallakar abu kaza. Ta yiwu mace tana iya zuwa da shi, ta yiwu namiji yana iya zuwa da shi. To a nan sai aka ba shi ƙarfin 60% na gaskiya, shi mijin, shi ne mai gidan. Aka ba shi 60% na gaskiya, aka ce ya rantse ya ɗau kayan. Sai in ya kasa rantsewa a mai da rantsuwa gare ta. Wannan urf na al'umma shi zai ƙayyade mana. Ina fata kamar muka ce takobi. Mu takobi a nan ba matsala, namiji ne kawai. Amma tunda ta ce nata ne, ta yiwu ta sayo, ko ba haka ba ne? Amma ka samu ɗan kwali a hannunka,
Kuma ka ce na
ka ce naka ne ɗan kwali, don Allah wa ya fi kusa da gaskiya?
Mace matarsa.
To zan na bukar fa.
Namiji ƙwarai.
To kaga coat da wando na namiji ne a nan garin ba, a nan ƙasar ba, Amma can da kowa ke sawa fa. Saboda haka kowa na wuri da irin yanayinsu. Na ta ɗaya, ta biyu.
Na biyu, akan maka dawo maganar nan da shi malam ya ambato da cewa ta cire kuɗin ta ta saya kayan amfanin gida, amma wanda mazan suka fi ya zama da ɓangaren na amfanin namiji. Sai ta cire kuɗin ta ta saya, kamar misali da ka ba da yawa, irin wannan haƙƙinsa ne ya siyo, sai ta saya da kuɗin ta.
Na gane. Eh. Eh.
To a nan idan jayayya ya tashi, nasa ne ko nata ne?
A'a, ai da ta saya ya biya ta?
A nan an yi magana cewa tana tana sana'a.
In ya biya ta, yawa tana sana'a da kuɗi, wato ana nusu a nuna maka tana da kuɗi fa, saboda tana sana'a, tana ɗinki, tana kaza. To da ta sayo sai ta ce mamijin, "Ka mayar min kuɗi na, na sai abu kaza." Kaga da ya mayar mata nasa ne, da ya ƙi mayar mata nata ne. Ko ba ga wani? Yawwa.
Jazakallahu khairan.
Amin ya Allah.
Allah ya ba shi lafiya.
Masha Allah.
Jama'a, muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya wannan sakayya.
Ah.
Kuma wanda suka ƙoƙari suka zo, Allah ya ba da lafiya.
Allah na kure zan yi a ta'aziyya ga hatsari da ya faru na 'yan uwa ta hanyar wutar lantarki a anguwar Fantami ko?
Wanda lalurar da su Allah ya warware mana matsala.
Tudun wadan Fantami, wanda ya yi sanadin rayuwar mutane da yawa. To, a madadin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna a matakin ta na jihar Gombe, muna ta'aziyya ga 'yan uwan da aka rasa ko kuma 'yan uwan waɗanda suka rasa 'yan uwansu. Allah ya gafarta musu, Allah ka yi rahama kabarinsu. Waɗanda suka ji ciwo muna addu'a Allah ya warkar da su. Daga cikin shahada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata akwai waɗanda suka ƙone da wuta, su ma shahada ce, kamar wanda ya nutse a ruwa, da gini ya faɗo masa. Malamai sun riskar da irin haɗarin mota na jirgin sama da sauransu, duk wannan shahada ce. Amma shahada ce wacce ake yin wanka ga gawa, a sa mata likkafani. Shahada ce ba irin shahada ta ma'araka a wurin yaƙi tsakanin musulmai da kafirai ba. Su waɗannan wanda aka kashe ba a cire masa kayan jikinsa, haka ake binne shi da kayan jikinsa. Da waɗannan bayan Allah muna addu'a Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama kabarinsu, Allah ya karɓi shahadar su. ‘Yan uwa da suka rasa ‘yan uwansu muna ba su haƙurin wannan rashi, Allah ya ba da haƙuri, Allah kuma ya kare na gaba. Allah ya kare na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على